Masu iya magana na cewa daɗin ƙarya hallara, kuma rana ba ta ƙarya. A jihar Bauchi, salon mulkin gwamnan talakawan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad, na zuwa da salo kala-kala da kuma ban mamaki. Mai girma gwamna ya karɓi bakuncin tawagan nan na Armed Forces wanda ake shirya taro wanda ake cewa tunawa da 'yan mazan jiya, sun kawo masa ziyara a gidan gwamnati. Bayan ayyukan alkhairi da mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad ya musu, ya kuma ɗauke alkawari zai isar da saƙonsu ma gwamnatin tarayya da kuma malamai da saura. Ya yi kira ga gwamnatin tarayya da malamai da su kasance masu taya wa'innan bayan Allah da addu'a, domin idan ka kalli yanayin aikin sojoji ko polisawa ko DSS ko Road Safety ko immigration ko custom, za ka samu suna aiki ne domin 'yan ƙasa su zauna cikin kwanciyar hankali da nutsuwa, wani baya shiga ma wani, wani baya cutar da wani. To mai girma gwamnan talakawan jihar Bauchi, Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad, ya faɗi cewar ba iya tunawa da wa'innan mutanen idan shekara ta zo ya kamata dinga yi ba, ya kamata ma musu life insurance. Kamar yadda a iya Bauchi kawai mai girma gwamna yana taka rawan gani duk shekara, kuma ya buƙaci wannan tallafi da gwamnatinsa ta basu na wannan shekara su yi ƙoƙari su raba shi bisa adalci. Abu na biyu, mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad, ya ba da umarni ma hukumar nan ta jin daɗin alhazai ta jihar Bauchi ƙarƙashin jagorancin Imam Abdulrahman Ibrahim Idris a biya kuɗin mahajjata wanda gwamnatin tarayya ta dawo da shi rara na wasu services da ba a ba da mahajjata ba. Kawo yanzu kuɗi yana ta shiga asusun mahajjatan da suka yi aiki a shekarar 2023. Abu na ukunsa, mai girma gwamnan talakawan jihar Bauchi, Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad, ya ba da umarni kamar yadda kuka gani na biyan mafi ƙarancin albashi 70,000. To mu fa nan jihar Bauchi ba ma 70,000 ba ne, ta faɗaɗu kan 70,000. Abin da nake so mai kallo da sauraro ya zama shaida da faɗansa da aiwatar da wannan kwana 7 ne. To mai kallo da sauraro, abin da nake so hankalinka ya kai kamar yadda kake ganin wannan shiri, akwai wani ƙaramar hukuma jihar Bauchi wanda ake ce ƙaramar hukumar Toro. Akwai wani gari a ciki wanda ake cewa Rishi. Ka sani daga Rishi za ka sadar da garin nan da ake ce Tulu, daga Tulu da ka samu Tama. Duka wa'innan garin a cikin ƙaramar hukumar Toro ne. Amma ko ka san duka wannan lissafin da na maka, wannan garin a jere suke, amma wanda yake wannan garin ba iya samun wanda yake wannan garin cikin kwanciyar hankali, haka wannan yake wannan ba ya samu. To mai girma gwamnan talakawan jihar Bauchi ya ja musu kwalta titi wanda take da tsawon kilomita 19.7. An yi ta an kammala ta a shekarar 2022 a ma'aikatan ayyuka na musamman, wato Ministry of Works. Kenan wannan tana cikin jeren giyan ayyukan da mai girma gwamnan talakawan jihar Bauchi ya yi, kilomita 200 da wani abu a shekarar nan ta 2022 kacal. Wato ina so mai kallo da sauraro ya fahimci inda wa'innan bayanai suke zuwa. Kowace shekara akwai yawan kilomitan da mai girma gwamna ya mata. A shekarar 2019 akwai yawan kilomita, a shekarar 2020 akwai yawa, 2021 akwai su, 2022 yanzu muke kawo muku ayyuka. To wannan aiki da ta tashi daga Rishi, Tulu, Tama, da aka ji duka garuruwa ne fa a cikin wannan karamar hukumar Toro. Toro tana cikin ƙananan hukumomi 7 na yankin Bauchi ta Kudu. To mai girma gwamna ya yi ta an kammala ta. Mai neman ƙarin bayani kan ayyukan mai girma gwamna, da wanda muka faɗa da wanda ba mu faɗa ba, da wanda ya shafi lafiya, wanda ya shafi ilimi, wanda ya shafi taimakon matasa, ka tafi shafinmu na Kauran Bauchi Media Team.
Amsa kiran 'yan ƙasa.